Barkanmu masu kallo da sauraro ta cikin shirinmu na Kannywood a yau, shirin da muke tattaunawa da jarumai, mawaƙa, masu kula da hada-hadar shiri har ma da masu ɗaukar nauyin shiri wato producers, duk daga masana'antar ta Kannywood. A wannan makon shirin ya samu baƙuncin Kabiru Abdullahi wanda aka fi sani da Kabiru Soja. A dakace mu don ganin yadda tattaunawar tamu za ta gudana. Barkanmu masu kallo da dawowa, inda yanzu za mu fara gudanar da shirin tare da bakon namu na wannan makon. Barka da zuwa a karo na farko cikin wannan shiri namu.
So, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masu kallo da sauraro za su san takaitacce tarihi dangane da Kabiru Abdullahi wato Kabiru Soja.
So, da farko godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ni sunana Kabiru Abdullahi wanda aka fi sani da Kabiru Soja. Sojan Nigeria kuma ɗan ƙungiya ko in ce harkar Kannywood kuma mawaƙi a cikin ɓangaren Kannywood.
Masha Allah. Kenan bayan kasancewarka Kabiru Soja ba suna ba ne ba, ba kuma laƙani ne da ka same shi a masana'antar ba.
Ba laƙani ne da na same shi a masana'anta. Wannan suna na same shi tun kafin in zama soja.
Oh.
Tun ina, saboda ina da buri na zama soja, kuma an ce almar'u ma'a man ahabba. Ko da yaushe in dai ka ƙudirce abin da kake so yana tare da kai, ka ƙudirce da cewa kana son kaza, kana pushing aim ɗin nan naka, in Allah ya amsa addu'a ka sai ka cimma buri da abin da kake so. To shine ya kai da har na zama sojan Najeriya, kuma alhamdulillah ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya tunda mun cika burinmu kuma muna cikin aikinmu, alhamdulillah.
O yanzu yaya aka yi aka haɗa sana'a guda biyu? Duba da cewa ita kanta masana'antar Kannywood sana'a ce, kuma ga wancan sana'a ta bautar ƙasa da ake yi. Ya aka yi wajen haɗa abin da akwai wahala ko kuma babu wahala?
To alhamdulillah, kamar kowa yana da irin wannan tambayar, kuma tambaya ce mai mahimmanci. Da farko shi aikin soja aiki ne na bauta a ƙasa, wanda kuma muke yi ba mu da cikakken lokacin kanmu bare mu ce lokacin wani abu. To amma yau kana aiki, akwai lokacin da muke samun leave ko pass. So mun zo wannan lokacin kuma wannan lokacin namu ne. Sai kuma mu amfani da wannan damar mu achieving ɗin wannan goal ɗin na ɓangaren Kannywood wanda I'm interested, kuma ina tare da waƴanda suke cikin Kannywood ɗin, kuma ina ɓangaren harkar music a ɓangaren army ɗin gaba ɗaya. Shi yasa kuma ina da interest na harkar waƙa, ya zamto ina da lokuta da nake samu domin in rera waƙa daidai gwargwado wacce iya basirar da Allah ya bani.
To kasancewar ka haɗa guda biyu, kuma ka ce shi ɓangaren aikinka bai zamo ƙalubale a gare ka ba, shi ma ta fannin masana'antar baka samu ƙalubale a gare ka ba. To yaya ake yi a cikin masana'antar kake yin waƙar ko kuma sai ka koma bakin aiki kake yin waƙa?
To, alhamdulillah, in na samu lokaci, lokacin da nake gurin aiki, irin na samu free time haka, na short break,
Ɗan lokaci kenan.
ɗan lokaci, to duk lokacin da na ɗan ƙirƙiri waƙa, zan iya recording ɗinta a waya. Na yi recording, lokacin da na dawo gida kuma lokacin bacci zan amfani da wannan ƙoƙari in rubuta ta. Wani ɗan gyara yau da gobe nan a ciki, ɗan wani gyara na ƙara hango wani gyara a ciki, zan ƙara duba in gyara abin da zan gyara. Lokacin da zan shigo kuma gida, Kano kenan, to da na shigo Kano, already duk waƴannan abubuwan suna nan a tsare. Tun kafin in shigo kuma ina da burin shigowa gida, to zan yi waya. To duk studio ɗin da nake son zan yi amfani da shi da shauransu, komai ya zamto na gama arranging ɗinsa kafin in sai in zo.
Tunda muna fannin ƙalubale ne, a can wajen aikinka, duba da cewa yanzu ka dawo ɓangaren abin da za mu iya cewa kamar kwaikwayo, su kuma za a iya cewa sana'a ce da ba a wasa a cikinta. To ganin kana ɓangaren nan kana wancan bai zame maka ƙalubale ta fannin su ba?
Shi harkar su gidan harkar wannan Kannywood Ko kuma in ce waƙa harka ce ta entertainment. Kuma abu ne wanda yake a zuciyarka kuma na nishaɗi. Kana yi kuma domin ka nishaɗantar da 'yan uwa da kuma kai kanka da kuma tura saƙo zuwa inda kake so ya ji da kuma faɗakarwa ta ɓangaren fannin waƙa. To a ɓangaren gurin aikina bani da wani matsala saboda ina ɓangaren da ya shafi harkar entertainment ne. Haka wanda in kin yi duba ko kuma kin taɓa ganin wani program na army haka, za ki ga akwai military band, akwai military dance band. Duk waƴannan suna zuwa har irin zuwa gurin biki ma, wani taro namu na sojoji za a je, sojas za su yi waƙa, za su yi entertainment ɗin mutane. To a mu nan arewa ba mu da irin wannan abun kuma ba mu saba ganin irin waƴannan abubuwan ba. Shi ne yake kasancewa da mutane suke irin samu suke shakkun abun cewa a gidan soja akwai kaza. Ai babu inda ba a harkar entertainment kuma harkar nishaɗi da farantawa mutane. Don a gane cewa mu soja ba wai kawai kisa muka iya ba, ba kuma punishment ne muka iya ba.
Har da ɗaya ɓangaren kenan.
Har da ɗaya ɓangaren na nishaɗantar da mutane da kuma faranta musu rai.
To masha Allahu, tun da dai muna fannin ƙalubale ne, shi kuma da aka faɗo cikin masana'antar, a cikin 'yan uwanka jarumai, baka tsinci cewa wani zai iya cewa ba zan yi shiri ba, zan yi acting kuke cewa ko ba zan yi scene da wani ba, zai iya min dukan gaske ko kuma zai iya min wani abu? Shin ka fuskanci irin wa'annan dangane da cewa kai zaka iya wa mutum fa na gasken ne? Baka samu wannan ƙalubalen ba?
To ai ƙalubale irin wannan ba kowa ne zai yi wannan tunanin ba. Wani ma hasali ma waƴansu ma ba su san wane ne ni ba, ba su san ma ni soja ba ne ko ba soja ba ne. Sai waƴanda suke a cikin masana'anta, waƴanda muka taso tare da su, 'yan unguwa ɗaya, su ne suka san ni kuma suka san wane ne ni. Kuma sun san da cewa ban cika yi ba ai.
Oh,
Lafiya ta ƙalau. To don haka ba zan zamto daga yin acting kuma sai in koma dukan mutum da gaske ba, ko ba haka ba, 'yar jarida?
To ai ka san an ce shi bugu bugu ne ko? Za ka iya wa mutum bugu na gaske a maimakon na wasa ne. To masha Allah, da wannan kuma bari mu je gaɓar mu ta gaba. Ganin ka kasance kana iya waƙa kawai kake yi a masana'antar ko kuma kana haɗa da wani abu ne?
To, ina yin harkar waƙa kuma ina yin acting.
Kenan kai jarumi ne kuma mawaƙi ne. Adadin waƙoƙi a yanzu nawa kai?
A misali a yanzu ina da waƙoƙi za su kai wajen guda 40.
Da ka yi su. Fina-finai fa?
Fina-finai kuma suna nan wayanda muka yi ba su da yawa saboda abu ne na ɗan lokaci. Lokacin da nake da lokacina nake amfani, ba zan shiga lokacin gwamnati ba.
To, masha Allah.
So, iya lokacin da na samu zan yi iya ɗan sinasinan da zan iya na wannan lokaci. So daidai gwargwado akwai 'yan fina-finai da dama da akwai na a ciki.
To, tun da dai mun zo gaɓar fina-finai, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora. To masu kallon mu, ga dai tattaunawa nan muna yi tare da Kabiru Soja, wanda ya sanar da ku cewa sojan ne da gaske kuma aikinsa bai shafi fannin nishaɗantarwa da yake yi ba, domin su ma a gidajensu na sojoji akwai ɓangaren nishaɗantarwa. A dakace mu, idan muka dawo tattaunawar za ta ɗora.
Ai, sanda.
Ai, ware wani sanda. Ƙarya ne, ba wani shege, ƙarya ne a eka ta ɗin.
Baka san shi ba ne ba.
Ba wani sanda nake gaya ma.
Ba ku san waye sanda ba ko? To ku je.
Ƙara so mana, da na bayar da misali a kanku. Kuma!
Barkanmu masu kallo da dawowa inda muke tattaunawa tare da jarumi Kabiru Soja, inda ya bayyana mana dangane da irin yadda yake haɗa ɓangaren nishaɗantarwa na aikinsa tare da ɓangaren nishaɗantar da jama'a na masana'antar Kannywood. Inda a jawabinsa kun ji cewa Babu inda ba a nishaɗantarwa, su ma gidan soja ana nishaɗantarwa, su ma kamar yadda aka san ko'ina ana nishaɗantarwa. Yanzu tattaunawar tamu za ta ɗora. Babu wani role da kai wanda kai da kanka ka ji wahalar role ɗin, wanda ka ji tsoron cewa kar fa wannan abin ya zama gaske?
Eh, kamar yadda na faɗa ko kuma na taɓa experiencing shine akwai fim ɗinmu na fim ɗin Sanda, wanda tun farko farko ma don wannan dawowar babu ni a ciki, amma wancan season 1, 2 ɗin nan zuwa gaba haka duk akwai ni yawanci a ciki. To a inda na ɗan fuskanci wani abu irin yadda za a ɗaga ka da muka yi rigima ni da Daddy Abala kenan. Muka yi rigima da shi yake ɗaga ni, yake buga ni da ƙasa. To waƴansu suna ganin irin bugawar ta gaske ce, tabbas ɗaga mutum ne da gaske kuma a sauke shi. Ba wai don fara shi za a yi ba, za a sauke ka daidai gwargwado. Kawai ina tsoron cewa in an ɗaga ni fa kar in je faɗo wannan da zan yi ya zamto hannuna ya samu matsala ko in faɗo ba a daidai ba. Shine abin da na ɗan fuskanta wanda kuma daga ƙarshe muka yi shi Alhamdulillah daidai gwargwado. Aka yi shi yadda ake so perfect. Shine.
To, shin akwai wani role da za ka ce kai ba za ka iya fitowa a wannan role ɗin ba?
A duk role da ake yi na fim ba wanda ba zan iya ba. Ƙari-ƙari role ɗin da ba zan iya ba shine wanda za a yi abin da ba daidai ba, wanda zai taɓa ƙimarka ko kuma mutuncinka ko kuma aikinka ko kuma addininka. To duk irin wannan shine wanda ba zan iya ba.
To, idan aka baka dama a masana'antar nan, aka ce ka gyara wani abu, me kake ganin za ka gyara?
To, sai abin da zan gyara shine ɗan ƙalubale. Akwai mutane da suke misunderstanding ɗin ita harkar ƙungiyar ko kuma in ce ita Kannywood ɗin entirely. Saboda aka ce mutum ɗan Kannywood ne, kowanne da irin fassarar da yake masa. Wani zai ce 'yan girman kai, wani zai ce fitinannu, marasa jin magana, wani zai ce kaza, wani zai ce kaza and so on. To, ni a fahimtata shine ƙoƙarina a samu a magance munafunci. Saboda duk munafunci, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, shi yake haddasa komai a harkar Kannywood. Aka ce yau wane ya zo ya faɗa ma kaza, ba ka yarda da abin da ya ce ba. Ka kira shi, ka kira wanda ya faɗa a kansa, ka haɗa su ka ce to kai ka ce min kaza a kan wane. In ana yin wannan gobe ba wanda zai sake kai munafunci. Kuma munafunci shi yake haɗa rigingimu.
To, duba da cewa masana'antar tana da faɗi, tana da girma, shin akwai wata alfarma da za ka ce wannan masana'antar ce ta mun, ba wai kasancewa ta Kabiru Soja ba, a'a kasancewa ta ɗan masana'antar Kannywood ne?
Alhamdulillah, ni kan zan ce ita wannan masana'anta ta yi min alfarma daban daban. Musamman akwai inda ba a san wanene ni ba, dalilin alfarmar ita Kannywood ɗin zai sa duk wani wanda yake ko sama yake da kai a Kannywood in ya kalle ka, ya san cewa kai ma ga role ɗinka kuma ga matsayinka. Wanda kake tunanin ba zai ma karɓe ka hannu bibbiyu ba zai karɓe ka hannu biyu kuma za ku yi mu'amala ta mutunci. To wannan abun ma abun farin ciki ne kuma abun burgewa. Kuma tare da babban yayanmu Tijjani Asase da kuma Daddy Abala kenan, wanda shi ne ya fara ɗora min kyamara. So a matsayina ni muna tare da shi tun ba a harkar fim ba, kuma mutum ne mai karrama mutane kuma muna ganin mutuncin juna. Kuma ya zamto yau ya ɗauki role mai ƙarfi wanda da na zo yara ya gidana ne nake da shi daban da yarana a cikin harkar. Wanda in wani ne ba za a ce ka zo kawai a ce an baka scene wanda kake tare da waƴansu ma suna ƙarƙashin ka ba kuma ka gwabza da wanda shi ne fim ɗin gaba ɗaya. Kinga sai dai in kana da wata alfarma kuma da mutunci da ake gani kuma da iya daidai yawan irin ƙwazonka da ake ganin cewa za ka iya kaza.
Sa aka yi ma.
To masha Allah, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora. To masu kallon mu, ga dai tattaunawa nan muna yi tare da jarumi kuma mawaƙi Kabiru Soja. A dakace mu, idan muka dawo tattaunawar za ta ɗora. Barkanmu masu kallo da dawowa, inda muke tattaunawa tare da jarumi kuma mawaƙi Kabiru Soja. Za mu iya cewa a masana'antar nan da wane suna aka fi saninka?
An fi sani na da Kabiru Soja saboda yawanci ko da tun muna yara ma haka ake kirana, kuma da haka na taso ake faɗa sunana, kuma ya zamto na zama soja.
Kenan baka samu wani suna a masana'antar ba na sunan wani fim da kai ko wani abu ya hau kanka?
A kowane fim ai akwai irin sunan da ake kiranka da shi, akwai fim sunan da za a samu. Kamar a cikin fim ɗin Sanda ana kirana da Wartau. A cikin fim ɗin Ɗan Jarida ana kirana da Mada. A cikin fim ɗin Lokaci ana kirana da Jan Wuya. Da kuma fim ɗinmu na Ga Mutum ana kirana da Hitler.
Oh, dama ka ce kai ka fi son a baka wannan role ɗin. To wannan role ɗin da ka ce ka fito a likita, shi baka ji shi?
Hitler. A fim ɗin Ga Mutum Hitler. Fim ɗin kuma da na fito a likita bai ma fito ba.
Oh, bai ma fito ba.
Kin san wayan suna fa ɗaukan fim kamar cewa wai yau in aka ga an saki fim a yau, a yau aka ɗauke shi. Wani fim ɗin sai a ɗauke shi ma ya kai shekara da ɗauka ma da gama yin abun, amma ba a sake shi ba. Ba za a gan shi ba. Waƴansu lokacin da aka sake shi a lokacin suke tunanin an ɗauki fim ɗin. So akwai fim ɗin da an ɗauka amma ba a sake shi ba. Haka waƙa za mu iya yin bidiyo na bidiyon waƙa na ajiye ta sai ya kai shekara. Akwai waƙar da na yi na ajiye ta har yanzu ta fi wata 9 ma ban sake ta ba, kuma bidiyo ne. Akwai audios ma da na yi ban saki ba.
To, a fannin waƙa, tunda ka da mu fannin waƙa, kowane mawaƙi yana cewa yana da bakandamiya.
So duk wannan yana hasashe.
Kai ma a wajenka kana da bakandamiya ko kuma baka da ita?
Ni nake da bakandamiya kuwa.
Za ka iya gaya wa masu kallo ita?
Bakandamiya ta a ɓangaren aikin soja a cikin waƙar akwai waƙar soyayyar soja. Ita ban bidiyon ta ba, audio ne.
To.
Akwai ta a ɓangaren normal waƙar soyayya. Akwai waƙa mai suna cin Laifinki Ne. Laifinki Ne waƙa ce da an gasa mun aya a hannu.
A soyayya kenan?
A soyayya.
O dama ai kaga su sojoji ba a fiye ganin su suna soyayya ba ne ko?
Ai su sojoji ba dutsuna ba ne ba ko?
A'a, to ai kaga an su kullum a riƙe suke ne, shi yasa.
In kana riƙe, an ce miki soja baya ba shi baya aure ko kuma shi ba a halicce shi a matsayin mutum ba ne ba.
To kai kana da auren ne ko? Ai kaga masu kallo dai sun saba sanin shi koyaushe fawa fawa aka sani.
Fawa aka sani, kuma fawa akwai fawa da ta girmi fawa.
Oh.
Duk gida duk matsayin ka ko wane ne naka, in ka koma gida kuma ka koma ƙarƙashin matarka. Kuma za ka zamto kana kulawa da ita, kana ba ta haƙƙinta na matsayinta na matarka.
Akwai matan ne? Babu?
Babu tukunna, ina kasuwa.
To a ana kasuwa kenan. Tunda mun dawo ɓangaren bakandamiya, ka ce a ɓangaren soja kana da waƙa bakandamiyarka, a ɓangaren nishaɗantarwanka kana da waƙa bakandamiyarka. Me yasa ka raba wa'innan guda biyun?
Abin da ya sa na raba, akwai waƙa da nake akan aikinmu na soja. Ina so in fahimtar da mutane shi soja fa, shi ma soja mutum ne mai rai wanda kuma yake da waƴansu abubuwa daban wayanda ba kowa ne yake jurar waƴannan abubuwan. Ko ka ƙi ko ka so, in aiki ya tashe ka ko ba ka so, dole ko ba ka shirya ba sai ka bar gidanka ka rabu da matarka. Ko ta so ko ba ta so, ko tana so ko ba ta so, in aiki ya ɗauke ka sai ka tafi. Sai dai ka ba ta haƙuri.
To mu matan mu sun, ni gani nake sun fi kowace mace tausayi da kuma juriya da kuma haƙuri.
To me yasa ka ce haka?
Saboda su ne wanda unexpected za mu umarnin aikin soja yana shafar su ma yadda ka san sun zama sojoji. Haka za a ba su order cewa miji zan ce miki na tafi ko ban faɗa miki da cewa ina tafiya gobe ba. A yanzu zan ce na tashi na tafi wurin aiki. In aiki ya ɗauke ni kuma zan tafi zuwa wani garin ko zuwa wani state ko filin yaƙi ko wane. Haka kuma za ta haƙura. Haka kowacce take soyayya da soja ne a yau za ka iya faɗa mata cewa kun tafi filin yaƙi. Kana so ta yi haƙuri ta jira. In ka dawo falillahil hamdu, in ba ka dawo ba ta yi ma addu'a. Don ɗayan biyu ne a duk rayuwa ko ba soja ba. Yau in yau mu ne gobe ba mu ba ne. To wannan ita ce a zuciya gaba ɗaya.
To, tun da dai mun ce muna fannin na bakandamiya kamar yadda ka faɗa, ka faɗi bakandamiyar waƙarka ta can ɓangaren da ta can ɓangaren, kuma ka faɗi dalilin da ya sa ka haɗa su. Amma ba ka ganin cewa ita wannan da ka ce laifinki ne, ita ma wancan da ka ce na soja ne, kusan ba abu ɗaya ba ne ba, tunda duk akan mace ne?
Ita wancan laifinki ne abu ne wanda ya zamto na yi soyayya da kuma na ɗan samu ƙalubale a kanta. Ita wannan waƙa laifinki ne saboda an gasa mun ruwan aya a hannu kuma abin ya dame ni shine na yi wannan waƙar daga baya kuma ana nuna mun cewa in yi haƙuri. In yi haƙuri.
Ku kuma dama ba ku haƙuri ko?
Ba wai ba mu haƙuri ba. Ai ba za a taɓa zuwa kasuwa a kwance ma zani ba a biyo ka gida a ce za a ɗaura ma a cikin ɗaki. A idon duniya aka kwance ma zani a kasuwa.
To Allah ya kyauta.
Amin.
Yanzu saƙonka na ƙarshe ga masoyanka. Duba da cewa ka zo wannan fili namu na Kannywood a yau na gidan talabijin na Tozali TV.
To abin da zan ce saƙona na ƙarshe kamar yadda aka ji sunana Kabiru Soja, kuma duk wanda yake son ganin waƙoƙinmu ko in ce waƙoƙina da nake yi da shauran kuma mawaƙa ma saboda ba iya ni kaɗai ba akwai mawaƙan ma da mun yi waƙa da su TV za a gan su za a yi mamaki a'a wannan anya soja ne ko kuma mawaƙi ne.
To mu ma kuma yaushe za ka yi mana waƙa a gidan talabijin ɗin nan? Ko ka taho mana da tsarabar waƙa?
Tsarabar waƙa kuwa ai ta musamman ce. Musamman za a bani ɓangaren program kaza ake so a waƙa ko kuma ɓangaren kaza za a yi waƙa sai a yi. Ai ita waƙa baiwa ce kuma nufi ne na Ubangiji.
To masha Allahu Malam Kabiru Soja, muna godiya. To masu kallon mu, ga kun ji yadda muka tattauna tare da jarumi kuma mawaƙi Kabiru Soja. A shirin namu na Kannywood za a yi sallama da masu sauraro.
Alal haƙiƙa ina godiya da gidan Tozali TV da wannan program mai albarka da suke yi a ko da yaushe kuma na faɗakarwa da nishaɗantarwa ga al'umma. Mutane ku kasance da gidan Tozali TV domin suna da program da yawa da yawa na Kannywood a yau domin fahimtar da mutane menene Kannywood kuma su wane ne 'yan Kannywood.
To,
So da ƙarshe zan ce ina godiya, fatan Allah ya haɗa mu a gidan aljanna baki ɗaya.
to amin amin, mu ma muna godiya da fatan idan mun gayyato ka wani makon za ka samu damar shigowa.
In sha Allahu.
To masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan makon inda muka samu baƙuncin Kabiru Abdullahi wato Kabiru Soja. A madadin ni Hafsat Ibrahim da na shirya na gabatar da taimakon abokanan aiki na, musamman waɗanda suka tsaya min a na'ura da wanda ya tace shirin ya zo a akwatin talabijin naku, nake cewa ku kasance da mu a wani makon domin jin mu ɗauke da wani tauraron daga masana'antar ta Kannywood.